Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne kun ganni ba. Gana cikin gida kuma na saka baƙaƙen tabarau. Saboda abin da zan faɗa ba kowa ne na so ji shi ba. Saboda haka ina yi kira ni kuma ina yi murna ne. Ayasa, ayasa, ku da kun sani kuma ba ku san wani abu ba. Ina zaune ne kawai ba. Kun san tun da na tashi daga rashin lafiyan nan, ban gaida gwamnan nan da ina son zama indigene da sun hana ni ba. Ni Zulum, duk da ba ku bani indigene ba, mutanen Biu ma ba su bani indigene ba, ba komi ba. Ina so ka bi na haka, amma ba ina so da wani abu ne ba fa, ka game ni ne, bari ma cire tabarau. Yawwa, ka game ni ne kawai fa kafin a sa ni a bakin duniya. Ehe, ina ce wani bayani ne kawai na ga mutum. Kun san da yadda ilimi ke da muhimmanci ba. Shi ne mutumin nan ya zauna, na ga hoton shi ya zauna a aji, ya yi haka, ya yi haka, ya sa malamai a gaba fa, ya sa su su yi jarabawa. Kuma mutum yana faɗi, mutumin nan bai kawo wanda zai yi cuwa-cuwa ko wani a barka ba. Ina kun san irin shi ne, kaɗan sai a ce mutum ba shi da mutunci ba, ba shi da waye-waye ba. Malamai, ‘ya'ya naku ne, ba na masu wanda sun haife su ne kaɗai ba. Saboda haka don Allah, don Annabi, mutane mu dinga koyarwa bisa ga ƙa'ida yadda ya kamata. To yanzu ga shi Zulum ya tashi ya ce malamin da bai nuna hazaƙa da ƙwazo na iya koyarwa ba, za a mishi waje road. Ba wani waye-waye ba, bai ji wani explanation ba. Kun san mutumin nan yana kan soja ba, amma mutumin nan ko ya taɓa yi soja ne? Duba, daban da lafiya da na ga wani bidiyo ya ɗaga block ya sake shi a ƙasa, ya ce ma masu gini a ta gyara, in ba haka ba zai biya ba. Ina ce wani bayani ne ku da kun sani. Saboda haka ina yi kira ni gwamnoni, don Allah, don Annabi, barin toshe ido, kan ku gani ba. Don Allah, don Annabi, roƙo ni na yi, ku sa ido a maganan ilimi a jihohinku, saboda zai taimake mu gaba ɗaya. Rashin ilimi shine yana kawo ta'addancin da kun ga yana tafiya nan. Ga ƙwaya ya mana, shaye-shayen ƙwaya mana katutu a arewa. Na mene? Ko haka? Eh, saboda haka Zulum na maka, eh, kai da ka sani kuma na sake na maka. Don Allah, gwamnoninmu musamman na arewa, a sa hankali a ilimi. Ilimi na da mahimmanci saboda shine gishirin rayuwa. Ayasa, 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 ku da kun sani.